Assalamu alaikum jama'a masu kallon wannan tasha tamu ta Ɗan Hausa TV. Sannunku da wannan lokaci, kamar yadda kuke ta bibiyan mu a wannan shiri namu na sharhi akan wannan littafi na Korau Magajin Mamman. A shirin da ya gabata mun ɗauko bayanai akan irin nasarori da marigayi Sarkin Katsina Alhaji Muhammadu Dikko ya samar a rayuwa da kuma irin ci gaba na al'umma da ya ƙoƙarin ganin cewa al'ummar masarautar Katsina sun samu. A yau ma insha Allahu za mu ci gaba da bayani kan wasu daga cikin nasarorin da wannan bawan Allah ya samu. Kamar dai yadda nake ta faɗi a kowane lokaci, nakan ce kusan duk wani ci gaba da masarautar Katsina ko ƙasar Katsina ko kuma a yanzu muna iya cewa jihar Katsina ta samu, to ni a tunani irin nawa, wannan bawan Allah Sarkin Katsina Muhammadu Dikko shi ne ya kafa harsashin wannan ci gaba. A yau za mu tashi ne akan wani labari na kusan in ce ban mamaki ko kuwa ban al'ajabi. A lokacin da Sarki Muhammadu Dikko bai riga ma ya hau sarautar Katsina ba, kusan lokacin da za a ce ma an ba shi sarautar Durbi, wani al'amari ya faru. A lokacin akwai wata basasa da aka yi a ƙasar Kano, wanda a wannan lokaci Sarkin Katsina ma musamman ya koma Kankiya da zama domin dakon abin da ka iya faruwa, wanda watakila yana iya gangarowa daga ƙasar Kano ya shigo ƙasar Katsina. Su kuwa barade irin su Dikko su aka aika suka tafi Yashi, inda suka je suka tare iyakar Katsina da ƙasar Kano domin kare wannan basasa wadda watakila za ta iya shigowa wannan ƙasa ta Katsina. Abin da ya faru na mamaki ana cikin wannan al'amari shine Sarkin Katsina a wannan lokaci sai ya aika cewa Dikko ya zo Kankiya, yana so ya gan shi. A lokacin da Muhammadu Dikko ya zo Kankiya, dare ya yi. Da ya je wurin sarki, sarki ya ce mashi ya tafi ya sauka, sai wan shekare in Allah ya kai mu sai ya dawo su yi bayanin da ya sa aka tura shi don ya zo su yi. Da Dikko ya tafi sai ya nemi gidan wani Bahilatani da ake kira Gyartagari. Wannan Bahilatani shi ya sauke Dikko, kuma ya ma Muhammadu Dikko sha tara ta arziki. Duk abin da ake ma baƙo na karramawa, Gyartagari ya yi ma Muhammadu Dikko. Da garin Allah ya waye, Muhammadu Dikko ya tafi wurin kiran da sarki ya mashi. Bayan sun je duk abubuwan da za su yi da sarki an yi an gama, wanda a bayanan da ake samu a wannan lokaci ne ma ake cewa Sarkin Katsina ya yi ma Dikko sarautar Durbi, wato sarautar mahaifin shi. A bayanai da aka samu an ce a wannan lokaci ma da zai naɗa shi, darar da ke bisa kan sarki ita ya ɗauka ya ɗora a kan Dikko ya naɗa shi wannan sarauta. To bayan duk an yi waɗannan abubuwa an gama, Muhammadu Dikko zai koma bakin daga, wato can Yashi inda suke. Ya zo za su yi bankwana da Gyartagari. Ya yi godiya ƙwarai da gaske kan abin da Gyartagari ya mashi. Shi kuma Gyartagari ya ce, a'a, wannan ai ba komi ba ne ba, yi ma kai ne. Sai ya jawo hannun wani ɗan shi mai suna Dogo, ya miƙa wa Muhammadu Dikko, ya ce ga amana ta nan. Sarki Muhammadu Dikko, ko in ce Muhammadu Dikko, ya riƙe wannan amana ta tsakanin shi da Gyartagari. A cikin tunani da hangen nesa na Muhammadu Dikko, wannan bawan Allah Dogo, a lokacin da shi Sarki Muhammadu Dikko ya yi Sarkin Katsina, sai da ya jawo shi kusa da shi, kusan ma sai da ya mashi sarauta ta magajin garin Katsina. Idan an duba tarihi ko jerin mutanen da suka yi magajin gari, akwai magajin gari Dogo. To wannan Dogon shi ne ɗan wancan Bahilatani wanda ya yi ma Sarki Muhammadu Dikko wannan sha tara ta arziki ta saukar da shi a lokacin da sarki ya aika ya zo Kankiya daga Yashi, lokacin da ake wannan basasa ta Kano. Wannan kenan daga cikin wasu bayanai na irin Hangen nesa da kuma kyautatawa ta Sarki Muhammadu Dikko. Kamar yadda za ku gani, alherin da aka yi mashi shekara da shekaru bai yada ba, wanda har ya sa lokacin da yake da dama ta ya mai da wannan alheri, ya ɗauko wannan amana da Gyartagari ya bashi ta ɗan shi Dogo, ya yi mashi magajin garin wannan masarauta tamu ta Katsina. Wanda ina ganin cewar wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba a al'amari na kyautatawa tsakanin ɗan adam da wani ɗan adam ɗin. Kamar yadda nake ta faɗi, akwai labaru da kuma al'amura da yawan gaske na ban mamaki da ban sha'awa, wani lokaci da ban dariya ma, kan abin da ya shafi a tarihin wannan bawan Allah. Wani daga ciki da ƙila za ku so ku ji shine, ga masana, akwai wani mawaƙi da ake kira Muhammadu Dodo Mai Taushi. Ya yi zamanin shi tun wancan lokacin, ina jin ya rasu a shekara ta 1936 ne ko da bakwai. Mai kiɗi ne na taushi, kuma ya yi yawon waƙe-waƙe a nan ƙasar Hausa. Yakan zo Katsina ya yi ma sarki waƙa a lokacin da ya so zuwa ɗin. Muhammadu Dikko ya so Muhammadu Dodo ƙwarai-ƙwarai da gaske. Ya ma so ya zauna Katsina. To amma dai shi Dodo, saboda 'yan yawace-yawacen da yake na bin sarakuna ya waƙoƙi, bai zauna Katsina ba. Wani lokaci sai Muhammadu Dodo ya bar Katsina ba ma tare da sanin Muhammadu Dikko ba. Muhammadu Dikko bai ji daɗin abin da Dodo ya ba na tafiya ba tare da ya sanar da shi ba. Ya abin ya mashi ciwo har ya riƙa cewa duk ranar da Dodo ya dawo Katsina sai ya ɗaure shi. Ana nan, ana nan, wata rana ana zaune fada, kawai sai aka ga wata tawaga ta kimanin mutum 15 zuwa 16 sun woma fada tsinki. Mutane suke ta tunanin su wane ne waɗannan, su wane ne? Sai da suka matso aka fahimci dai lallai Muhammadu Dodo Mai Taushi ne. Kuma sun san cewa sarki ya ce duk ranar da Muhammadu Dodo ya dawo Katsina tabbas ɗaurarre ne. Mutane aka yi jugum ana tunanin zuwan Dodo me zai haifar, tunda an san alkawarin da sarki ya yi. Suka woma fada tsinke. Abinka ga mawaƙi, shi kuma ashe ya shiryo nashi shirin. Da ya nufo fada kawai sai ya sa kiɗi. Ba zan manta ba, a lokacin da na rubuta littafin nan, da na je wurin Wamban Katsina marigayi Alhaji Abba Kalli, har rera mani waƙar yayi ta wadda Dodo ya samu hita daga wurin Muhammadu Dikko. Yake cewa sai Muhammadu Dodo ya fara: "Uban na Goggo Mamman manyan maza, iyan waziri ci mara ya kahi tantama. Ƙasar Katsina da Daura da Sokoto ko gudu ga yunwa dunnan yau, iyan waziri ci mara ya kahi tantama." Da wannan waƙa Muhammadu Dodo ya nuho wurin sarki. Yau daga nan ai sai sarki ya manta da magana ya ce zai ɗaure Muhammadu Dodo. Saboda ya garzaza shi, sarki kawai ya ce ai a tafi, a je a saukar da Dodo, a ba shi masauki, a kawo abinci da masu hidima da waye a kai ma Dodo, a ci gaba da yi mai hidima. Wannan kenan na kan abin da ya shafi tsakanin Muhammadu Dikko da mawaƙa. Kusan in kun lura, abubuwa ne da suke ta faruwa. Kusan duk wanda Muhammadu Dikko zai tarayya da shi, sai wani abu ya shigo wanda zai baka mamaki kan shi. Wannan kenan. Al'amari da ya shafi kyautatawa addini, wataƙila za a samu ko kuma za a san cewa akwai wani masallaci da ake kira masallacin Dutse a wannan masarauta ta Katsina. Masallacin Juma'a ne. A shekara ta 1936 aka gina wannan masallaci. Kafin a gina shi, masallacin Juma'a na Katsina gini ne na ƙasa. To akwai wani kamfani da ya zo ya yi aikin faɗaɗa asibitin Katsina tun daga, ina jin, shekara ta 1929 zuwa da 33.
Suka gama aikin. Bayan sun gama shi kuma Muhammadu Dikko sai ya gayyato wannan kamfani. Da ya gayyato su, ya ce yana so su zo a gyara ko a bige tsohon masallacin Katsina a maida shi ginin dutse da siminti na zamani kenan. Wannan kamfani su suka yi wannan aiki kamar yadda na faɗi a shekara ta 1936. Abinda Muhammadu Dikko ya yi kuma, bai ƙyale kamfanin su kaɗai ba, sai ya nemo maginanmu na gida ya haɗa su da wannan kamfani domin a aikin. Wannan ya nuna cewa yana son al'ummar shi ta Katsina su shiga cikin duk wani tsari da za a yi na tabbatar da ci gaba na wannan masarauta tamu. Kamar yadda aka samu bayani, daga cikin mutanen da suka taimaka ko suka sa hannu aka yi wannan gini, akwai mutane da yawan gaske, irin su wani bawan Allah marigayi Alhaji Umar Kadarko. Da yawa mutane a nan Katsina aka ce Alhaji Umar Kadarko za a san shi, a Saulawa ya rayu, kuma zuri'ar shi suna nan da yawa. Akwai marigayi Tambura Guda da kuma ɗan uwan shi marigayi Alhaji Ilu Tambura, suna cikin waɗanda suka taimaka aka yi wannan gini. Sannan kuma akwai marigayi Alhaji Ibrahim Plasta, shi ma sananne ne akan harkar gini, a unguwar Ƙofar Soro ya rayu, shi ma zuri'ar shi suna nan. Ta ɓangaren kafintoci kuma akwai Alhaji Yusufu, shugaban kafintoci, shi ma a Saulawa ya rayu, zuri'ar shi suna nan. Akwai irin su Malam Usman, akwai irin su Malam Bature da Alhaji Altinkinna da dai sauran kafintoci na nan ƙasar Katsina. Su ne marigayi Muhammadu Dikko ya haɗa da wannan kamfani aka yi ginin wannan masallaci. Masallaci ne wanda kusan gaskiya a wannan lokaci duk nan kusa-kusa ƙila babu irin shi. Ana kiran shi masallacin dutse. Kuma insha Allah wannan shiri ma za mu nuna muku shi ku ga hoton shi. Shi ne masallacin da aka yi tun daga wannan shekara ta 1936 sai zamanin Sarki Muhammadu Kabir, ina jin shekara ta 1981 ne ko da biyu, aka rushe shi aka yi masallacin Juma'a na Katsina na yanzu wanda muke gani na nan Ƙofar Soro. Bayan wannan akwai nasarori da daman gaske. Ko da shi kafin mu je ga nasarori, akwai mawaƙin nan da ake kira Salihu Jankiɗi. Ga masu bibiya ko sauraron waƙoƙi, har sai da ya kai ga ya yi waƙa ga wannan masallaci na Katsina wanda Sarki Muhammadu Dikko ya gina. Wataƙila mai kallo zai ce ya taɓa jin wata waƙa da Muhammadu Salihu Jankiɗi yake yi, wadda yake mai Katsinawa Dikko adali, manya-manya sauran mazan jiya. Jitau gida da abin ƙauna, dattijo marinjayin girma, tattalin ibada da aminci. Ya yi masallacin addini, tattalin ibada da zumunci. Ya yi masallacin addini. Ga ladan na ta kiran sallah, kai ne ɗai kaka tsinkaya. Ka san abin ga da wuyar koyo. Bisa hasumiya ta masallaci, ya ce ginar dutse da suminti na, ya laso ya sa indararo, hucin ruwa da bugun iska baya motsa gina tai ko ɗai. Duk dai shina tsaye hammadi sai radda Allah ya tasai. Kamar yadda na ce, ƙila waɗanda suka san waƙoƙi na Hausa za su ji wannan waƙa ta Salihu Jankiɗi. A farkon waƙar ya faɗi cewa bai zo ba, amma ya ji ana ta faɗi. Wato labarin masallacin ne aka bashi, shine shi kuma ya fasalta wannan masallaci daga ma yanda yake. A wannan kenan. Abin da ya shafi wannan gini na masallaci da sauran al'amura, Muhammadu Dikko yana ta ƙoƙari ya ga cewa ya za a samu ci gaba a ƙasar Katsina. Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, tafiya ta yi tafiya da duk ire-iren waɗannan nasarori da Sarki Muhammadu Dikko ya samu a cikin shekara ta 1944, watan Janairu. A wannan wata Sarki Muhammadu Dikko ya fara ciwon ajali.
Bayan ya yi wata tafiya ƙasashen waje ya dawo, a dai cikin wannan wata ne, a wannan lokaci ne wani babban aminin shi, wani Balarabe da ya koya ma 'ya'yan shi karatu da jikoki, ya rasu. Mutane sun ce a lokacin da suka zo yi ma Sarki Muhammadu Dikko ta'aziyyar wannan bawan Allah, a nan ne suka fahimci shi kanshi sarki baya lafiya, domin sun ga in yana tafiya da kyar yake jan ƙafa, kamar takalma sun ma yi mashi nauyi. To daga wannan lokaci dai lafiya ta fara yin ƙasa ga sarki. Haka aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya. Yau da gobe dama 'yan magana suna cewa maganin mai ƙoƙari, kamar yadda shi kanshi Muhammadu Dikkon yake faɗi. An samu bayanin cewa akwai wata rana da ya tashi ya yunƙura yana ƙoƙarin ya tashi, sai ya kasa, ya koma ya zauna. Shi ne ya yi wannan magana cewa duniya maganin mai ƙoƙari. Muhammadu Dikko da ya kasance jarumi, ya shiga daji, ya faɗa da manya-manyan namun daji, ya harbi wannan, ya kama wannan da kokuwa ya kada, yau gashi tashi ma daga kan kujera ya miƙe tsaye ya zame mai jidali. Shi kanshi shi yasa ina kyautata zaton ya wannan bayani na cewa duniya maganin mai ƙoƙari, wato duniya ta yi maganin Dikko. To haka dai aka yi ta tafiya. A cikin wannan wata na Janairu na shekara ta 1944, lafiya dai ta ƙi Muhammadu Dikko. Da ya lura da haka, an ce sai ya kira Usman Nagogo, wato ɗan shi wanda kusan shi ne mafi kusanci da shi, ya nuna mashi duk abubuwan buƙata na mamaci, irin su turare, likkafani da duk wani abin da ake buƙata da auduga. Ya ce to shi ya fa tanaji duk waɗannan kaya kuma ga inda ya aje su. Idan ta Allah ta kasance a kan shi, ya gaya ma Usman Nagogo cewa duk abin da za a yi ma mamaci tun daga wanka har ya zuwa a sa shi kabari, ya ce yana so da Allah 'ya'yan shi da ya haifa su kaɗai za su yi mashi wannan. Kuma haka aka yi. A wani dare, a al'ada ta Katsina, ƙarfe 11 na dare ake rufe, ake kashe wutar lantarki. A wannan dare cikin watan Janairu na 1944, mutane sun ga ba a kashe wuta ba. Har garin Allah ya waye, aka yi ta tunani, aka yi ta mamaki, me ke dalili? To ashe an ce likita ne ya kwana akan Sarki Muhammadu Dikko saboda ciwo ya yi tsanani ƙwarai da gaske. Kusan wajejen asuba Allah ya karɓi ran wannan bawan Allah. Aka kuma yi sanarwa, ina jin wajen sallah azahar aka zo aka yi jana'iza, aka rufe Sarki Muhammadu Dikko ɗan gida, wanda kamar yadda muke ta faɗi shine ya assasa harsashin ginin ci gaba a masarautar Katsina. Kusan muna kyautata zaton cewa duk abin da aka yi na ganin al'umma ta ci gaba ko ƙasa ta Katsina ta ci gaba, to Muhammadu Dikko, in dai an biyo mu, an ji duk irin bayanan nan da muka yi, an san cewa babu ko shakka ya cancanci a yaba mashi, a jinjina mashi, a kuma yi mashi addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya mashi sakayya da alheri, ya kuma ji ƙanshi, ya gafarta mashi. Wannan kenan dangane da abin da muka ɗauko a wannan littafi na Korau Magajin Mamman na tarihin Sarkin Katsina, Alhaji Muhammadu Kabir Usman, wanda kamar yadda na gaya muku, sai da muka ɗauko tarihi can baya. Idan an biyo mu, an ji mun yi magana abin da ya shafi tarihi na ita kanta masarautar Katsina. Gashi kuma mun ɗauko tarihi na gidan sarautar Sulluɓawa wanda ya kafa shi. Mun ba ku labarin su kansu Sulluɓawan su waye su. Sannan mun zo ga abin da ya shafi shi wanda ya kafa gidan sarautar Sulluɓawa ɗin, wato Sarki Muhammadu Dikko. Mun gangaro gashi har mun zo irin duk ayyuka na alheri da ya yi da kuma yanda al'amarin ƙarshen rayuwar shi ya zo, Allah ya karɓe shi. Kamar yadda nake faɗi ko da yaushe, idan mai kallo na so ya ci gaba da kallon wannan shirye-shirye namu, to ya kamata a je a danna subscribe a wannan kafa tamu Sannan kuma a danna alamar ƙararrawa. Wannan shi zai ba da dama ga duk wanda yake so ya bi mu a duk lokacin da muka sanya wani sabon faifai ko bidiyo ko wani shiri, to mutum zai samu bayanin cewa an sa wannan faifai don ya bi mu ya kalla. Assalamu alaikum.